Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger da Algeria. Tun zuwan General Tchiani Algeria, mun gani yadda aka gyara alaƙa kuma aka ɗauki wasu alƙawari. A cikin tarihin mu'amalar mu da ƙasashe daban-daban a kusa-kusan nan, ban ga wani ƙasa ba wanda cikin zuwan shugaban ƙasa aka sa yarjejeniya kuma aka zo ake yin su da gaske, ba kawai a takarda ba, kuma ba zancen taimako ba. Bayan zuwan General Tchiani, suka yi magana na cewa tare da shugaban ƙasar Algeria an sa yarjejeniyar fara aikin gazoduc. Mun gani déjà an fara aikin gazoduc, an je an sa bututun zai fara daga Algeria, sannan in an gama na Algeria za a yi na Niger, har a je kuma a yi na Nigeria. Mun gani mu'amala ta ƙasashe da ƙasashe, wanda a lokacin da shugaban ƙasar Algeria ya ce su daga wajen su ba san su ma Niger rowan komi ba na ilimi ko na kayan aiki. Mun gani ministorinmu da suke zuwa Algeria suna ƙara mu'amala, suna ƙara ilimi na gyaran aiki. Sai muka gani yanzu alƙawalin da aka yi na cewa a Agadez za a yi centre na dialysis. Centre na dialysis shine likita ƙarama dai da aikinta a kawo na'urori su riƙa wanke jikin mutum ga mutane wanda a ƙodansu rankinsu ta ɓace. To wannan abu ne na ceton rayuwa. Kuma aka ce za a yi institute, kaman makaranta na bincike na musulunci, da kuma a Tchirozérine ita ma za a yi polyclinic, wata ƴar ƙaramar likita a wurin. Kayan aiki déjà daga Algeria sun isa Agadez. Mun gani tawagan ta zo ta Algeria da gubernar kin Agadez da kanshi ya je wurin inda aka zaɓa, inda nan ne za a gina center kin na dialysis ko kuma institute kin na Islamic. Sannan kuma aka ce a lokacin da za a fara wannan aikin, shi ma wurin da za a yi ginin polyclinic ta Tchirozérine shi ma za a fara wannan aikin. Cikin cewa ne mu'amala da muke da ƙasashe ya zamanto cewa muna amfana a gaskiyance. Alhamdulillah, muke fatan mu ci gaba da gani. Kuma in kun lura, har mu'amalar mu da ita kanta Algeria kin ya canza, tunda akwai lokacin da muka gani wai Algeria ta aiko mana ton ton na gari da mai da ban san ma da tumatir na kwankwani, taimako na raini da aka saba yi ma ƙasashen mu. Muka gani tun lokacin nan abun nan alhamdulillah ya tsaya. Yanzu cooperation ne ake a sa yarjejeniya, za ku ƙaru da mu, zan mu ƙaru da ku, me za a iya yi. Muke fatan ba da Algeria kaɗai ba, da duka sauran ƙasashe mu ci gaba da ganin mu'amala ta kirki, mu'amala da mu mu amfana, su su amfana. Idan mun shiga ƙasashen AES da alaƙar mu da CPI, kotun ƙasa da ƙasa wanda muka hita daga shi, sannan kuma ƙasar Amurka sai ta ɗauki wannan abun ta so ta yi wani wasan diplomasiyya. Mataimakin babban ofishin da yake kula da mu'amalar ƙasar Amurka da ƙasashen Afirka ya sauka Bamako, sun tantamna don gyara alaƙa tsakanin Mali kuma da AES da ƙasar Amurka. Har a cikin maganan suka yi maganan hitan ƙasashen AES daga CPI, daga ƙungiyar, daga kotun ƙasa da ƙasa. Ƙasar Amurka da suka rubuta rahoto suka ce suna jinjina ma wannan decision kin da ƙasashen AES suka ɗauka don su hita daga CPI, kotun ƙasa da ƙasa, kotun da an maida shi yanzu kawai ana wasan siyasa. Suka ce Amurka tana tare da wannan ra'ayin na AES, kuma dalilin da AES na suka ɗauka na hita daga CPI su ma sun yarda da shi. Ku diba yanzu a diplomasiyance, hujjan da ƙasashen AES suka ɗauka don su hita daga kotun ƙasa da ƙasa CPI daban ne da faɗan da ƙasar Amurka take yi da wannan ƙungiyar. Kotun ita ce ɗaya, Amurka tana faɗa da ita, tana yi mata barazana, mu kuma mun jaye mun ce saboda kotun bata aikinta. Ƙasar Amurka ita kuma tana faɗa da wannan kotun don ta kare azzalumai ne ma zan mu ce. Tunda kotun nan ta ɗauki decision na cewa Netanyahu, Firayim Ministan ƙasar Yahudawan zamanin nan, ya yi kisan gilla kuma suna so su kama shi. A sababin haka har akwai sababin cewa ba zai iya shiga wasu ƙasashen Europe ba, tunda sun ce in dai ya sauka za su yi aiki da wannan umarnin su kama shi. A sababin haka Amurka, tunda tana goya mishi baya, suka kumtata masu kuma wannan kotun, har yasa akwai manyan juju, manyan ma'aikatan wannan kotun wanda Amurka ta hana musu visa, ta hana su shiga. Duk da cewa ra'ayin ba ɗaya ba ne, amma dan a diplomasiyance Amurka ta ƙara ƙarfafa ra'ayinta, sai ta zo ta kama da ƙasashen AES don su nuna ma duniya su ce kun gani, wannan kotun ba mu kaɗai ba ne muka ce ba su abin kirki, ƙasashen AES masu yin hiza. Wannan shine iya siyasa, wannan shine iya diplomasiya. Ba ruwanka da aboki, ba ruwanka da maƙiyi, neman ka kake, neman inda zaka ƙarfafa kalimanka a diplomasiyance kake, neman inda zaka amfana da mutane ko kuma da wasu ƙasashe.
A diplomasiyance kake.